Gwamnatin ƙasar Nijar ta amince za ta gina sabbin filayen jirgin sama a ƙasar. Mahukuntan ƙasar na son haɓaka tattalin arzikin ƙasar wanda ya kama da harkokin mai da masana'antu da makamashi. Majalisar Ministocin Nijar a ranar Alhamis ta amince da dokar kafa ƙananan filayen jiragen sama huɗu a kusa da kan iyakar ƙasar da ƙasar Benin. Majalisar ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdulrahman Tiani ta amince da dokar ne bayan kamfanin bututun mai na yammacin Afirka WAPCO ya nemi a bashi damar gina filayen jiragen sama masu zaman kansu domin sintirin ma'aikata a tashoshin tura mai ta bututun man da ke tsakanin Nijar da ƙasar Benin. Kazalika majalisar ta amince da dokar rusa wani ɓangare na gandun dabbobin Dusu da ya kai gadada 7,877 domin gina matatar mai. Ana ganin ci gaban fannin mai da haƙar ma'adanai da makamashi da kuma masana'antu da hukumomin Nijar ke son samarwa a yankin Dosso zai samar da aikin yi tare da ƙarawa gwamnatin kuɗin shiga. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa matakin cire tallafin man fetur da gwamnatinsa ta ɗauka sun fara haifar da sakamako mai kyau. Tinubu ya bayyana haka ne yayin ganawarsa da shugaban hukumar IMF Kristalina Georgieva a taron kolin shugabannin G20 da aka gudana a Rio de Janeiro a Brazil. Tun hawansa mulki a watan Mayun shekara ta 2023, Tinubu ya soke tallafin man fetur, matakan da suka haddasa hawa farashi tare da jefa talakawa cikin matsin rayuwa. Duk da haka, Tinubu ya tabbatar wa da Georgieva cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da baiwa jin daɗin talakawa da marasa galihu muhimmanci, tare da samar da hanyoyin rage raɗaɗin waɗannan gyare-gyare. Tinubu ya jaddada cewa inganta ilimi da saka hannun jari a ciki shi zai kawo ci gaban ababen more rayuwa suna da matuƙar mahimmanci wajen magance yunwa da talauci, tare da neman goyon bayan bankin na IMF don tallafawa yaran da ke son ci gaba da karatu. Ya kuma bayyana cewa Najeriya na aiki kan gyaran tsarin haraji domin ƙarfafa tattalin arziki. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata ya ce tarin bashin da gwamnatin APC ke ciyowa na ƙasar tattalin arzikin ƙasar. Atiku ya yi kuma yi zargin majalisar dokoki ta ƙasa da taimakawa wajen jefa ƙasar cikin bashi. Da yake martani kan bashin da majalisar ta amince Tinubu ya ciyo a baya-bayan nan, Atiku ya ambato wani rahoto na bakin Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma na bakin bankin majalisar. Da yake martani kan bashin da majalisar ta amince Tinubu ya ciyo na baya-bayan nan, Atiku ya ambato wani rahoto da Bankin Duniya wanda ya ce ya ɗora Najeriya a mataki na uku cikin ƙasashen da tilin bashi yawa yawa. Tsohon shugaban ya bayyana damuwa a kai yadda gwamnati ke ci gaba da cin bashi duk da cewa a watan Yulin shugaba Tinubu ya ce hukumar tattara haraji ta ƙasa da hukumar kwastam sun samar da kuɗaɗen ga zai isa ƙasar waɗanda ba a taɓa gani ba. Kwamitin kula da baitulmali na Majalisar Dokokin Kano ya ce tsawon shekaru 7 majalisar bata bibi yadda gwamnatin jihar Kano ta aiwatar da kasafin kuɗinta ba. Haka zalika shekaru 13 ke na rabon kwamitin da bibiyar yadda ƙananan hukumomin jihar nan ke kashe kuɗaɗensu. Shugaban kwamitin kuma ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Fagge a majalisar, Tukur Muhammad ne ya bayyana haka a wurin taron masu ruwa da tsaki a ofishi mai binciken kuɗi na gwamnatin Kano. Sai dai ya ce kwamitin yana aiki tukuru domin farfado da ayyukan kwamitin, inda a nasa jawabin babban mai binciken kuɗi na jiha Ismail Musa ya ce irin wannan na cikin ayyukan doka ta ba su damar gabatarwa, kuma za su ci gaba da gudanar da ayyukansu kamar yadda doka ta ce domin amfanar al'ummar jihar. Taron ya samu halartar masu ruwa da tsaki daga ma'aikatar kuɗi da ta kasafin kuɗi da kuma majalisun dokokin Kano. Cibiyoyin lafiya 18 ne a yankin ƙaramar hukumar Madobi suka amfana da magungunan cuta mai karya garkuwar jiki. Da yake jawabi a lokacin ƙaddamar da rabon magungunan ciki wani ɗan ƙwarya-ƙwarya taro da ya gudana a ofishinsa, shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Suleiman Dan Azumi ya bayyana muhimmancin da haɗin gwiwa yake da shi da hukumomin gwamnati da waɗanda ba na gwamnati ba ta fuska yaƙi da cututtuka masu karya garkuwar jiki. Kana ya bayyana jin daɗinsa ga hukumar NAS bisa gudunmawar a wannan fanni na yaƙi da cututtuka masu saurin yaɗuwa tsakanin al'umma. Da yake jawabi tun da fari, shugaban sashen lafiya a matakin farko na yankin Hajiya Wasila Muhammad Usman ta ce cibiyoyin lafiya 18 ne da ke faɗin yankin za su amfana da magunguna na cututtuka masu karya garkuwar jiki. A wata sanarwa da jami'in yaɗa labaran ƙaramar hukuma Auwalu Musa Yola ya fitar, ya ce ƙaramar hukuma ta ce wannan rabon magunguna zai taimaka wajen kawowa ko ƙarawa asibitocin yankin kaimi wajen gudanar da ayyukan su na yau da kullum.